Allah maɗaukaki ya ce qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Ayar da ta gabata ta tabbatar mana cewa Allah maɗaukaki ya zaɓi wasu mutane, ya fifita su, a ƙarƙashin su ne Allah maɗaukaki ya turo manzanninsa. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'daha min ba'd. To nan ƙarshen maganar Allah maɗaukaki ya ce shi mai jin addu'an bayi ne, wallahu sami'un alim. Allah mai jin addu'an bayi ne, Allah masanin halin da bayi ne suke ciki. Don haka da aka kawo kalmar iz ɗin nan, silla ce da take haɗa maganar kashi biyu. Allah mai jin addu'a ne, Allah masanin halin da bayi suke ciki ne. Lokacin da matar Imrana take addu'a, take cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni, ya Allah na yi maka alkawarin dan da ke cikin ciki na ɗin nan muharraran, yana mai yanci, na yanta shi saboda ibada gare ka, fataqabbal minni, ya Allah ka karɓar min wannan wato alwashi da na yi, innaka antas samiul alim, lalle kai mai ji ne Allah, kai masani ne. In ka duba Bidayatu wa Nihaya, littafin tafsiri na Ibn Kathir, mujallal na farko, shafi na 438, kusan duka ma malaman tarihi suna ba da labarin cewa shi Imrana ɗin nan ba Imrana ne da ya yi zamani a can zamani na Annabi Musa ba, wannan Imrana ne wanda ya zamani da Annabi Zakariya alaihi salam. Malaman tarihi suna tabbatar da haka. Shi ne mahaifin Maryam. Imrana yana da mata da ake kiranta Hannatu. Shi ko Annabi Zakariya ya auri ‘yar uwar nan matan, ana kiranta Isha'u. To Imrana ya haifa Maryam da ita wannan Hannatu din. Annabi Zakariya kuma ya haifi Annabi Yahya da ita wancan da ake kiranta Isha'u. Saboda haka Annabi Yahya da Annabi Isa suka zama ‘'ya'yan mata, domin ita matar wato Annabi Zakariya Isha'u ‘yar uwa ce ga matar Imrana da ake kira Hannatu, inda ta haifi Maryam jatumar Annabi Isa. Don haka ita matar Annabi Zakariya, malaman tarihi suke cewa ‘yar uwa ce ga Maryam, bi ma'ana ‘yar uwa ce ga matar Annabi Zakariya. Wannan ita ce maganar da malaman tafsiri da malaman tarihi suke faɗa dangane da ke tsakanin Annabi Yahaya da Annabi Isa. Abin da yasa aka samu wannan muhawara saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari, yana Sahihul Bukhari, hadisi na 3207. Sannan haka riwayar tana Sahihu Muslim, hadisi na 164. Lokacin da Annabi Muhammad ya yi Isra'i, lokacin da Allah ya kai shi saman bakwai, استدلوا بحديث المعراج أن نبي الله صلى الله عليه وسلم حدثهم عن ليلة أسري به، daren da aka yi tafiya da manzon Allah, Allah ya ɗauki Annabi Muhammad ya kai shi saman bakwai. Wannan dare manzon Allah ya ba da labarin abin da ya auku a cikinsa. Fakana mimma qala, manzon Allah yake cewa thumma sa'ida hatta idza ata as-sama'a ath-thaniya fastaftaha. Mala'ika Jibril ya tafi da Annabi Muhammad a wannan dare, daren Isra'i. A wannan dare aka yi al-mi'raj, ya haura sama har dai ya isa sama ta biyu, ya nemi a buɗe ƙofar sama ta biyu. Kila sai aka tambaye shi man haza, wane ne? Kala sai ya ce Jibrilu ne. Kila aka tambaye shi wa man ma aka wake tare da kai? Kala sai ya ce Muhammadu, Annabi Muhammad ne.
Ashe dai ita sama ɗin nan tana da ƙofa, ba a shiganta sai da izini. Kila sai mala'ikun suke tambaya wa kad ursila ilaihi, an aika mar ya zo ne? Dama suna sanin cewa za a aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ana buƙatar ganawa da shi a saman bakwai, saboda duk abin da Allah ya hukunta yakan sanar da mala'ika Jibrilu, shi kuma yana gaya wa mala'iku. Suke tambaya har an aika annabi Muhammad ya zo? Ƙara sai mala'ika Jibrilu ya ce na'am. Kila sai waɗannan masu gadin suke cewa marhaban bihi, maraba da zuwansa. Fa ni'mal maji'u ja'a, ma dalla da wannan mutumin da ya zo. Fa futiha, manzon Allah yake aka buɗe ƙofar sama ta biyu. Falamma khalaqtu, ina shiga sama ta biyu, idza Yahya wa Isa, sai ga annabi Yahya da annabi Isa wuri guda suna nan a sama ta biyu, in ji annabi Muhammad. Wa huma ibn al-khala, sai annabi ya ce su biyu ɗin nan ‘'ya'yan ya da kanwa ne. Ibn al-khala, wannan lafazi da annabi ya faɗa ga hadisin ya tabbata yana sahihul Bukhari da sahihu Muslim. Manzon Allah ya ce annabi Isa da annabi Yahaya ‘'ya'yan ya da kanwa ne. Da wannan magana ta sa malaman tafsiri da malaman tarihi suke ƙoƙarin su gane dangantakar da ke tsakanin annabi Yahaya da annabi Isa, amma babu shakka sun yi zamani guda. Hadisin yana cikin sahihul Bukhari da sahihu Muslim. Qala, sai mala'ika Jibril ya ce haza Yahaya wa Isa, wannan shine annabi Yahaya, wancan kuma shine annabi Isa. Yana gabatar da su ga annabi Muhammad. Yana da kyau duk sa'ilin da kake tafiya da wani, in ka yi bako an haɗu za a gaisa, ka gabatar da shi. Wannan yana da asali. Ku duba tafiyar da manzon Allah ya yi tare da mala'ika Jibrilu, sun tafi sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har zuwa sama ta bakwai. Duk sa'ilin da za a gana da wani annabin Allah, mala'ika Jibrilu sai ya gabatar da shi, ya ce to wannan fa shine wani, wancan kuma shine wani. Fasallim alaihima, mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah kai musu sallama. Fasallamtu, sai na yi sallama. Faradda, sai suka mai da min sallama. Sun makala, sannan suka ce min marhaban bil akhi salih wan nabiyyi salih, maraba da zuwan dan uwa na ƙwarai, annabin ƙwarai. Kun ga annabi ya haɗu da annabi Isa da kuma annabi Yahya a sama ta biyu. Hadisi ya inganta akan haka. In ka duba tafsirin Ibnu Jarir at-Tabari, mujallal na 3, shafi 234, yayi bayanai masu tsawo kan wannan hujja. Haka nan Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, mujallal na 6, shafi na 68, da al-Imam Abu Su'ud cikin tafsirinsa, mujalladi na 2, shafi na 27. Haka nan tafsirin Ibnu Kathir a mujallar na farko, shafi na 478, ya kawo bayanai da malamai suka yi da saɓani da aka samu game da dangantakar da take tsakanin annabi Isa da annabi Yahya alaihi wassalam. Muhammad bin Ishaq a littafin tarihinsa yake cewa imra'atu Imrana, ita matar Imrana ɗin nan da ake magana a kai, imra'atun la tahmil, mata ce da bata taɓa samun ciki ba. Fara'at yawman ta'iran yazuqu farqahu, wata rana sai ta hangi wani tsuntsu yana ciyar da ɗansa abinci da bakinsa. Yut'imuhu bi fihi fashtahat walada. Daga wannan lokaci sai sha'awar Allah ya ba ta da ga tsuntsu yana ciyar da ɗansa, abin ya burge ta. Fada'at Allah, shine ta roki Allah maɗaukaki an yahiba waladan, Allah maɗaukaki ya ba ta ɗa. Fada'at Allah ta'ala an yahabaha waladan, fastajaba Allah du'aaha, sai ko Allah ya amshi addu'anta. Ashe duk mai buƙata in ya gabatar da bukatarsa ga Allah maɗaukaki tare da ikhlasi, akwai fatan Allah zai amsa. Fa waqa'aha zawjuha, sai mijinta ya tara da ita, shine Imran.
Mahaifin Maryam. Fa hamalat minhu, ta samu ciki. Falamma tahaqqaqat al-hamla, lokacin da ta tabbatar wannan ciki ya zauna, nazara shine sai ta yi alwashi, ta ce na yi ma Allah alkawari, shi ake ce ma annazuru, an yakuna muharrara, wannan yaro da zan haifa to zai kasance mai cikakken yanci, na tsarkake shi khalisan mufrigan lil ibada. Na yi ma Allah alkawari wannan yaro babu abin da zai yi a rayuwarsa banda ibada ga Allah Maɗaukaki wa li khidmati baitul maqdis, kuma saboda hidimar masallacin Qudus. Shi da take cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni, ya Allah ka amsa min addu'an nan, innaka antas samiul alim, lalle kai mai ji ne Allah, kai masani ne. As-sami'u li du'a'i al-alim bi niyyati. Me Allah ya ce a gaba?
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Falamma wada'atha, lokacin da ta haifa, da ta haifi cikin sai ta taras ai mace aka samu, ba kamar yadda ta yi alkawari ba. Qalat, sai ta ce rabbi inni wada'tuha unsa, ya Allah na haife ta kuma mace, abin da na haifa ba namiji ba ne kamar yadda na yi tamani. Wallahu a'lamu bima wada'at, Allah ya fi sanin abin da ta haifa. Take cewa wa laysa zakaru kal unsa, namiji ba kamar mace ba, wato ta su kamar ta ce mace ba kamar namiji ba, ga alkawarin da na yi maka a baya ya Allah, in na haifi ɗa zai yi hidimar masallaci, ba shi da wani aiki a rayuwarsa banda bautanka. To kuma gashi yanzu mace aka samu. Sai ta kiɗime take cewa walaysa zakaru kal unsa, a maimakon walaysa unsa kal zakari, mace ba kamar namiji ba, ga alkawarin da na yi maka. Saboda kiɗimewa sai ta ce namiji ba kamar mace ba. Wa inni sammaituha Maryam, ni ko na yi mata suna, na ba ta Maryam shine sunanta. Wa inni u'izuha bika, ina neman tsarin ka ga ita wannan yarinya da na samu, wa zurriyataha, da ƴan da zuriyarta, min ash-shaytanir rajim, game da sharrin shaytan wato la'ananne. Shaykhul Islam Taymiyya a cikin al-Jawab as-Sahih, mujallad na 2 shafi na 147, ya ce zakara subhanahu qissata Maryam wal Masih fi hadhihi sura al-makkiyya. Allah ya ambaci tarihin Maryam da ɗanta shine Annabi Isa a wannan sura, suratu Ala Imran, da aka saukar da ita a Makka, allati anzalaha fi awwal al-amri bi Makka. Mafi yawan ayoyinta Allah maɗaukaki ya saukar da su ne a Makka a farkon al'amari na suratu Ali Imran, allati ذكر فيها أصول الدين المدنية والمدنية التي يخاطب فيها من اتبع الأنبياء من أهل الكتاب والمؤمنين. Akwai bambanci tsakanin ayoyi da suka sauka ga Annabi Muhammad lokacin Makka da waɗanda suka sauko masa bayan yayin hijira. Waɗanda ayoyi na Makka galibi ayoyi ne da suke magana akan aqida. Ayoyi da suka sauka ga Annabi a Madina ko sun shafi shari'a, ko dai ana magana akan Ahlul kitabi, ko ana magana akan munafikai, ko ana magana akan musulmai. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka samu tawaga, inji Sheikhul Islam, lamma qadima alaihi nasara Najran, Kiristoci suka zo wa Annabi daga yankin Yaman da ake kiransa Najran. Lokacin da suka iso ga manzon Allah suka zauna da Annabi, a dalilin haka Allah ya ɗabi wani sashi na suratu Ali Imrana, wanda kuma saukar da shi da aka yi a Madina ne. Sai Allah ke bayanin ga abin da ya auku tsakanin Annabi Muhammad da waɗannan tawaga na Kiristoci da suka zo masa. Faqala ta'ala, shine Allah ke bayani yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Allah ya gidaje huɗu: gidan Annabi Nuhu, gidan Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, sannan gidan Imrana. Shine sai Allah ya ci gaba da bayani yake cewa iz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Yana ba ma kiristocin nan labari ga yadda abu ya auku farkon tarihin Annabi Isa alaihi salam. An fara daga tarihin gyatumarsa, ya aka yi aka samu cikinta, yaya haihuwanta ya kasance kafin a zo kan haihuwan Annabi Isa alaihi salam. Shekul Islam Ibn Taymiyyah bayan ya kawo wannan bayani sai ya ɗauko hadisin da Abu Huraira ya ruwaito, yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 3431, Sahihu Muslim hadisi na 2366. Annabi ya ce, ma min mauludin, babu wani ɗan da aka haife shi a duniya, jinjirin da za a haifa, illa ya masu shaitan fayastahillu sarikan min ash-shaytan illa Maryam wa ibnuha. Babu ɗan da za a haifa a duniya face shaitan sai ya shafe shi. Duk jinjirin da za a haifa a duniya to fa shaitan zai taɓa shi. Mutane biyu kacal Allah maɗaukaki ya ware, daga Maryam sai ɗanta Annabi Isa alaihi salam. Wata riwaya manzon Allah ya ce kullu bani Adam yata'alu shaytanu fi jambayhi bi isba'ihi. Duk ɗan adam idan aka haife shi, shaitan zai zo ya tsikare shi ta gefe biyu, ya tsikare shi ta wannan gefe, ya masa tsikara ta wancan gefe. Abinda ake nufi, ya soke shi da yatsarsa. Shaitan sai ya yi haka, in ji Annabi Muhammad, hina yulad, lokacin da za a haifi wannan jinjiri. Gaira Isa ibn Maryam, banda Annabi Isa dan Maryam. Zahaba ya ba'anu, ya tafi don ya tsikari Annabi Isa din. Allah Maɗaukaki ya riga ya masa kariya. Fa ta'ana fil hijabi, sai ya soki mahaifar da Annabi Isa ya fito a cikinta. Ya taɓa mahaifar, bai taɓa jikin Annabi Isa ba. Idan aka ce alhijab, wato ana nufin mahaifa wadda ake haihuwan jinjiri a cikinta. Wasu kuma suna fassara kalmar alhijab da cewa shimfiɗa ko kuwa tsumma da ake naɗe yaro ne bayan an haife shi, shi ake ce ma alhijab. Kowace fassara ka ɗauka, malamai magabata sun ɗauki irinta. Iblis ya tafi don ya tsikari Annabi yadda manzon Allah ya faɗa. Wannan wata dama ce da Allah ya bashi akan duk wani jinjiri da zai zo duniya. Da ya tafi zai tsikari Annabi Isa, Allah Maɗaukaki ya masa kariya, sai ya soki jikin mahaifar da Annabi Isa ya taho a cikinta. Wata riwayar kuma, ma min bani Adam mauludun illa ya masuhu shaytan hina yulad. Babu wani ɗan adam face shaytan yana taɓa shi lokacin da ake haihuwarsa. Fa yastahillu sarihan min massi shaytan. Shi yasa jinjiri kake jin yana tsada ihu lokacin da aka haife shi. Annabi ya ce saboda shaytan ne yake taɓa jikinsa a wannan lokaci. Shi yasa jinjirin yake tsada ihu. Gaira Maryam wa ibnuha, banda Maryam da ɗanta, inji Annabi Muhammad. Su biyu ne Allah Maɗaukaki ya ware. Wata riwaya ta al-Imam Muslim, Annabi ya ce ma min mauludin yuladu illa nakhasahu ash-shaytan fayastahillu sarikan min nakhasati ash-shaytan illa ibn Maryam wa ummuhu. Babu ɗaya da za a haifa a duniya, jinjirin duniyan nan, face shaitan sai ya taɓe shi. Amma fa banda Maryam da ɗanta. Bayan Abu Hurairah ya ruwaito hadisan nan yake cewa iqra'u in shi'tum, ku karanta wannan aya ta suratu Ali Imran, inda gyatumar Maryam take cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara.
فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Wannan hadisi babu shakka ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malaman hadisai da yawa sun ruwaito shi. Don haka hadisi ne da ya tabbata. Annabi Isa ya samu wannan daraja shi da gyatumarsa a wajen Allah maɗaukaki. Ma'anar wannan addu'a ita ce, inni ja'altu laka ya rabbi nazaran anna laka allazi fi batni. Ya Allah, na maka alwashi dan da ke cikina na kawarinsa muharraran li ibadatika, ya'ani bidhalika ta'ani bidhalika habastuhu ala khidmatika. Na tsare wannan dan da zan haifa ba zai yi komai ba a duniya banda hidima gare ka, wa khidmati qudusika, da hidimar masallacinka. Don haka malamai suke ciro wasu darussa ƙarƙashin waɗannan maganganu na ita gyatumar Maryam. Na farko, ana samun darasi akan muhimmancin yin addu'a ga jinjiri a lokacin da aka haife shi. Kafin nan ma yana da kyau mace ta riƙa yin addu'a a sa'ilin da ta samu juna biyu, tana roƙon Allah Maɗaukaki ya yi albarka wannan ciki da ta samu. Amma cewa akwai wata addu'a ta musamman wacce mai ciki take yi, babu. Yana da kyau da zarar an yi haihuwa a yi ma wannan jinjiri addu'a. Wannan abu ya inganta a sunnar Annabi Muhammad. Ana son ka yi ma jinjirin at-tahnik wa du'a daidai lokacin da ake haihuwarsa. Amma saboda shi ya raba mutane da wannan sunna, sai aka ce maka ai idan an ma haihuwa ba za ka yi ma wannan jinjirin huɗu ba sai bayan kwana 3. Shedan ya gama jinjirin ko? Sai bayan kwana 3. Wannan abu ba shi da asali daga manzon Allah. Ka kira shi huɗuba ma bid'a ne. Babu wata huɗuba ta haihuwa. Abinda aka ce idan an maka haihuwa shine ka samo dabino, a tauna dabino, ya zama abu na farko da zai shiga cikin wannan jinjiri shine ruwan dabino. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad. Inda hali a kai wa mutumin da ake ganin na kirki ne, a ɗauki jinjirin nan a kai masa, ya yi ma jinjirin nan a tahnik nan take kuma ya masa addu'a. Illa dai babu wata addu'a keɓaɓɓiya da aka tabbatar ana yi a lokacin da aka samu haihuwa, amma an tabbatar da cewa idan aka yi haihuwa sahabbai suna ɗiban yaransu su kai ma Annabi Muhammad. Manzon Allah ya karɓi dabino ya tauna ya saka ma jinjirin a bakinsa. Wanda shi ake ce ma at-tahnik. Abu na farko da zai shiga cikin jinjiri shine wannan ruwan dabino. Manzon Allah yana gama yin wannan sai ya ma jinjirin addu'a. Ba za ka samu hadisi ɗaya wanda ya gaya maka nassin addu'an da manzon Allah yake ma jinjirin ba. Kowane yaro da irin addu'ar da ake buƙatar a masa, abinda Allah ya sauwaƙe maka shi za ka roƙan masa. Manzon Allah ya masa addu'a sai ya miƙa jinjiri a maida ma iyayensa. Wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Amma kiran sallah a kunnen dama, ta iqama a kunnen hagu, matsala ce da ta samu kace na ce a tsakanin malamai. Malamai da dama suna nuna cewa wannan fa bai inganta ba. Muhimmin abu shine at-tahnik da addu'a. Amma kiran sallah a kunnen dama da iqama a kunnen hagu, hadisan ba su inganta daga manzon Allah ba. Ba su inganta ba. Ka duba Silsilatul Ahadith Da'ifa, hadisi na 321 da hadisi na 2145. Idan kana da buƙatar za ka yi ma wannan jinjiri yanka, to bai kamata ka bayyana sunansa ba a wannan rana. Amma idan baka da tunanin za ka yanka masa rago, to sai ka yi irin abin da gyatumar Maryam ta yi, wa inni sammaituha Maryama.
Kai ma nan take sai ka yi maɗan da aka haifa maka suna. A ranar da aka maka haihuwar sai ka yi masa suna. Wannan ya tabbata cewa manzon Allah ya yi, akan kawo masa yara annabi ya musu suna a ranakun da aka haife su. Sai dai kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa idan mutum zai yanka ma jinjirin na rago, to ya jinkirta kiran sunan sai rana ta bakwai. Ka duba Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1165, ya yi bayani akan haɗa hadisan nan kashi biyu a mujallar na 4 shafi na 394. Kuma ka duba Sahihul Kalimin Tayyib, hadisi na 213, da Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4876. Babu wata addu'a da aka keɓe ana ma jinjiri a lokacin da aka haife shi. Addu'an da kaga ta dace ita za ka yi ma jinjiri. Muhimmin abu shine tauna dabino a sa masa a baki ya zama shine abu na farko da zai shiga cikin jinjiri. Na biyu, a yi masa addu'a, inda hali a samu malamin sunna shi zai kai masa. To wannan a kai wa malamin sunna ko wani mutum da ake ganin na ƙwarai ne, shi zai tauna dabino ɗin ya sa ma jinjirin a bakinsa. Amma duk wanda ya yi haifan ne suka yi, babu bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Amma mutum yana son zai yanka ma jinjirinsa rago, sannan kuma ya kira sunan a ranar da aka yi masa haihuwa. A nan malamai da dama suna cewa babu laifi, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam an samu yayi. Sai dai kuma duk yaran da aka ce annabi yayi musu suna, babu hadisin da ya nuna cewa an musu yanka a rana ta bakwai. Tunda babu hadisin da ya nuna haka, kuma ya tabbata cewa annabi ya yi ma al-Hasan da al-Husayn al-aqiqa, ya tabbata cewa manzon Allah ya yi umarni a yi yanka a bayyana suna a rana ta bakwai. Sai ka bambanta mutumin da ke da halin yankan da wanda ba shi da hali. Idan kana da hali, ranar da aka maka haihuwa kana ganin lallai za ka yanka ma jinjiri rago, to kar ka bayyana sunan sai ranar yanka. Da rana ta bakwai ta cika shi kenan sai ka faɗa, ba sharadi ba ne sai ka yanka ragon. Wannan wani babi ne mai faɗi. Na biyu, qala al-Usfahani rahimahullahu ta'ala fi mufradati alfaz al-Qur'an, duba shafi na 797. Abu na biyu da muke fahimta game da labarin gyatumar Maryam, gyatumar Maryam ta yi alwashi, ya Allah, na yi alwashi cikin nan da na samu idan na haifa, na yi alkawari wannan yaro hidimar masallaci kawai zai yi. Shin daidai ne mu ma a yanzu idan matarka ta samu ciki ka yi irin wannan alwashi? La, la ya juzu nazarul waladi lillah. Ba daidai ba ne ka yi irin wannan alwashi, duk da yake kaji abin yana cikin Alkur'ani. Me yasa? Li anna hadha nazarun fi ma la tamlikuhu. Kana alwashi ne cikin abin da kai baka mallake shi ba. Kana alkawari ne ma Allah akan gaibi. Ya aka yi kasan ma za ka samu ɗan? Babu ki ɗan ya mutu kafin a haife. To dan me za ka yi ma Allah alkawarin abin da baka da shi? Hadisi ya inganta a Sahihu Muslim. Manzon Allah ya ce la nazara fi ma'asiyatin wala fi ma la yamliku al-abdu. Haramun ne mutum yayi alwashi akan sabon Allah. Sannan kuma haramun ne mutum yayi alwashi cikin abin da bai mallake shi ba. Duk abin da bai zama mallakanka ba, haramun ne ka yi alwashi ma Allah maɗaukaki a kansa. Don haka sai ka hukunta cewa nazuru imra'ati Imrana qad kana ja'idan fi shari'atihim. Lokacin da ita wannan mata ta yi irin wannan alwashi, ai zamanin wata shari'a ce kafin zuwan Annabi Muhammad. Don haka halal ne a zamanin su, shi yasa ta yi hakan. Yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin littafin tafsirinsa da wasu malamai da suka fassara wannan aya, suna cewa a shari'ar su can halal ne shi yasa ta yi, amma a ƙarƙashin karantarwar manzon Allah haramun ne, saboda manzon Allah ya ce wala fi ma la yamliku al-abd.
Haramun ne mutum yayi alwashi cikin abin da bai mallaka ba. Ka duba Nailul Awtar, mujallal na 8, shafi na 275. Al-Imam Shaukani ya ce haramun ne ma yin alwashin baki ɗayansa, ba shi da kyau, babu kyau musulmi ya yi shi. Manzon Allah ya hana kai ma Allah alwashi. Haka nan ya faɗa a cikin Ar-Rawdatun Nadiyya, yake cewa inna ma yasihu idza tugiya bihi wajhullah, inda ma yake zama ya inganta in an yi shi shine fa idan an yi shi din da fatan samun yardan Allah maɗaukaki. Fala budda an yakuna a qurbatan wala nazara fi ma'siyati Allah, saboda annabi ya haramta mutum yayi alwashi ma Allah cikin abin da ya zamanto sabo ne gare shi. Akwai hadisin Abdullah bin Umar da ke Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, yake cewa naha Rasulullahi anin nazari. Abdullah bin Umar ya ce naha Rasulullah anin nazari, manzon Allah ya hana ayi alwashi. Annabi ke cewa innahu la yaruddu shay'an, alwashin nan bai tunkuɗa wani hukunci da Allah maɗaukaki yayi maka. Kake cewa Allah maɗaukaki na yi maka alkawari in dai ka nufe ni da mallakan gida bana, to zan yi azumin wata 2. Wannan ba zai sa Allah ya canza kaddarar da ya hukunta ba za ka yi gida ba haka mutu. To amma idan kuma da Allah ya yi hukunta za ka yi gidan, to za ka samu. Sannan kuma lokacin da ka samu dole sai ka cika alkawarin. Kaga dai baka canza kaddara ba. Saboda haka shi annazaru, manzon Allah yake la yaruddu shay'an, bai mayar da hukuncin Allah sam. Wai kana ganin don kayi irin wannan alkawari ga Allah maɗaukaki zai sa Allah ya biya ma buƙata? Annabi ya ce ina, wannan hukunci da aka rubuta yana nan. Amma hadisai sun tabbatar da cewa addu'a tana canza kaddara, wannan babu shakka ya inganta. To da ma addu'an ne ka dogara da ita da ya fi maka. Annabi ya ce inna ma yastakhriju bihi min malil bakhil, marowaci ana samun damar ciro wani abu ne daga dukiyarsa a dalilin alwashi. Idan Allah ka nufe ni da auren wance, to zan yi sadaka miliyan 1. Kaga Allah maɗaukaki ya ciro sadaka daga dukiyanka, dama can babu mamaki kai marowaci ne, da baka samu damar auren wannan matar ba sai kai alkawari. Dalilin alkawari talakawa suka samu amfani. Allah iyaka, amma abin ba zai canza kaddara ba. Ga hadisin Abu Huraira makamancin wannan hadisi na Abdullahi bin Umar. Babu kyau musulmi yayi annazaru, amma idan yayi to wajibi ne ya cika. Sai abu na uku da muke lura da shi, kun ga wannan hadisi, wannan hadisin da ke bayanin falala da Annabi Isa da gyatumansa suka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min bani adama mauludun illa yamassuhu shaytanu hina yulad. Babu dan adam wanda za a haife shi face lokacin haihuwarsa shaitan ya taba jikinsa, fa yastahillu sarihan, lokacin yake tsala ihu. Gaira Maryam wa ibnuha, in banda Maryam da ɗanta. Kiristoci sun yi amfani da wannan hadisi, suna cewa to gashi an samu hujja a cikin hadisan Annabi, hujja da take nuna cewa Annabi Isa dai shedan bai isa gare shi, shi ne ma kaɗai cikin annabawan Allah, amma Annabi Muhammad kuwa shedan na isa gare shi. Kaga abin babu shakka maganar su hakan ne. Manzon Allah ya ce babu ɗan da za a haifa a duniya ba tare da shedan ya taɓa jikinsa ba in ba da mai ɗanta. Ko yana da kyau ne, wannan yana gwada adalcin Annabi Muhammad. Har da wannan magana, ashe kenan mutum ne mai gaskiya, ba yi da son kai. Ya kake gani in kai ne? Sai ka ce in ban da Maryam da ɗanta da ni. Da shi manzon Allah bai kira sunan shi ba. Wannan kaɗai ma ya isa ka gane manzon Allah mai gaskiya ne. Manzon Allah bayi da son kai. Wannan ya isa ya gamsar da kai cewa addinin Annabi Muhammad addinin gaskiya ne, saboda addini ne mutumin da bayi son zuciya, yana faɗin gaskiya. To.
Amma suna dogara da wannan hadisi su nuna cewa ai kenan tunda manzon Allah ya faɗi wannan magana, yana nuna cewa kenan shi kai kuɓuta daga sharrin shaitan ba. Tunda bai kuɓuta daga sharrin shaitan ba, ya za a yi a karɓi saƙon da ya kawo ya ce daga Allah ne? Akwai mutanen da suke ƙoƙarin karanta musulunci ba don komi ba sai don su yi faɗa da musulmi. Annabi Muhammad ya ce kullu bani adama ya ta'unu shaytanu fi tambayihi bi isba'ihi hina yuladu ghayra Isa ibn Maryam zahaba ya ta'unu fa ta'ana fil hijab. Babu yaro da za a haifa ba tare da shaitan ya samu damar tsikarinsa ta kowane gefe na jikinsa, wato gefe biyu ɗinsa ba, in banda Maryam da kuma ɗanta Annabi Isa alaihi salam. Malamai suke cewa wannan daraja ce da Allah Maɗaukaki ya keɓance Maryam da ɗanta da shi, tunda manzon Allah ya faɗa hadisin kuma ya inganta daga bakin manzon Allah. Hadisi ne ya inganta, malaman sunna sun tabbatar da haka. Akwai wani littafi da ake kira Minnatul Mun'im fi sharhi sahihi Muslim, littafin Sheikh Safiyu Rahman Al-Mubarakfuri, duba mujallar na 4 shafi na 64. Sai yake cewa to malaman hadisi, malaman sunna umuman tun daga farkon zamani sun ɗauki hadisin nan, kowa ya yi irin nashi fahimta a kai. An samu malamai kamar kashi biyu. Wasu suna cewa babu shakka wannan hadisi ya inganta daga manzon Allah, amma kuma ba khususiyya ce da take banta ga Annabi Isa ba, duka annabawa sun shiga ciki. An samu malaman da suke faɗin haka, suna cewa wannan ba khususiyya ce ga Annabi Isa shi kadai ba. Wato musulmai sun kasu kamar kashi uku game da wannan hadisi. Kashi na farko suna musanta ma hadisin, suna cewa bai inganta ba. Dan me za a nuna wata alama da take gwada cewa shedan yana iya isa ga manzon Allah? Waɗannan su ne al-khawarij, jifa da hadisi saba da tunansu ba. Karka yarda duk inda aka ce ma hadisi ya inganta to sam'an wa ta'atan, ka ɗauka ka ji ka yarda, illa iyaka in fahimtar ka bata kai ka gane ba ka ce wallahu a'lam, don ba sharadi ba ne ilimin ka ya kai ka gane. Kashi na biyu su ne malaman sunna, sun ce eh, wajibi ne mu yarda da hadisin nan, to amma fa dole mu dunkula sauran annabawan su ma mu shigar, saboda in ba haka ba an samu kafar da za a soki wani annabin Allah da nuna cewa shaitan yana iya isa gare shi. Waɗannan malamai cikinsu akwai Alƙadi Iyad, wanda ya yi littafin Ashifa, mai mutuwa hijira na da shekara 544. Ba duba littafinsa, yake cewa wannan ba khususiyya ce kaɗai da take ɓanta ga Annabi Isa ba, ila anna jami'al anbiya'i alaihim salatu wassalam yusharikuna Isa alaihi salam fi zalika. Ai duka annabawa suna tarayya da Annabi Isa a cikin wannan falala. Ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, shi ma ya kawo labarin haka nan. Al-Imam al-Qurtubi yake danganta wannan fahimta ga al-Imam Qatada. Hatta cikin tabi'ai akwai waɗanda suke da wannan fahimtar cewa lallai fa annabawa suna tarayya da Annabi Isa cikin wannan falala. Ka duba Umdatul Qari, sharhi na al-Imam Sahih al-Bukhari, mujallal na 15 shafi na 176. Haka nan al-Imam an-Nawawi shi ma ya ɗauko wannan magana ta Al-Qadi Iyad da wasu malamai na sunna magabata waɗanda suke cewa wannan khususi Isa bai keɓanta da ita shi kadai ba. Ka duba al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitabi Muslim, mujallad na 6 shafi na 178, da ake cewa babu wani ɗan adam da za a haife shi face shedan ya tsikare shi da yatsa. Wannan magana da farko tukuna ya kamata ka fahimta. Shin manzon Allah ya ce shedan ya samu damar batar da wannan jinjiri? Allah annabi bai faɗi haka ba. Shi dai manzon Allah ya ce shedan bai isa jikin jinjiri matuƙar wannan jinjirin Annabi Isa ne da Maryam, banda su Duk wani jinjiri da ka gani, shedan ya samu damar tsikarinsa. Fa inna zalika, in kai zaton da zaran ka ce abinda ake nufi da shedan yana tsikarin jinjiri shine ya samu hallaka shi, sai a tambaye ka, wannan lokaci da jinjiri aka haife shi ya kai haddi na mukallaf? Da zai yi laifi daidai ne a mar hukunci? Sallah ma ba ta zama farilla a kansa sai ya kai shekara nawa? Ashe kenan da ake maganar shedan ya tsikari jinjiri, ba wai ana nufin ya samu damar batar da jinjirin ba ne, ana nufin kwaɗayi irin na shedan, saboda tsananin kwaɗayin shedan don muguntan tsiya, idan an haifi jinjiri sai ya tafi ya tsikari yaro. Wato kamar yana nufin ina jiran ka, ka je ka same ni. Amma kai tsammanin wai shedan ya samu damar batar da jinjirin ne. In kayi haka, in ka yi irin wannan zato, fa inna zalika zannun fasidun, wannan zato naka bai dace ba, saboda ai jinjiri ba mukallafi ba ne. Ya za a yi a ce shedan ya samu damar mallakan jinjiri tun yana ƙarami? In aka yi haka kamar an kawar da adalci ga Allah maɗaukaki. Don haka Allah maɗaukaki bai rubuta ma bawa zunubin aikata wani laifi, baya rubuta ma bawa ladan aikata wani abu sai lokacin da ya zamanto mukallafi. Ashe kenan wannan hadisi na manzon Allah yana nuna cewa kwaɗayi ne na shaiɗan ya tsananta na ya ɓadda ɗan adam, shi yasa har ma yake jiran uwar mutum ta haife shi. Da zaran ta yi naƙuda, yana fitowa yana sauka duniya, shaiɗan zai tsikare shi, ce ina jira. Wato kamar kai ne kake misalin dabbobinka, idan kana misali kana da shanu, dama can kana da takarda shanun naka guda 29, to ɗaya na da ciki, kana da takarda ka rubuta, jira kake ta haihu. Yaro sai ya taho ya ce ma wannan saniyar fa tana naƙuda, sai ka ɗauko alƙalaminka da littafi ka zo a guje. Na'am, yanzu shanu sun cika 30, sai ka rubuta. Abinda shedan yake yi kenan da tsabar tsananin kwaɗayi. Yi sujuda ga annabi Adam, fasajadu, dukkan su suka yi sujuda, illa iblisa, sai dai iblis kadai. Qala, sai yake ce ma Allah, a asjudu liman khalaqta tina, yanzu na yi sujuda ga wanda ka halicce shi da laka? Qala ara'aytaka hadha alladhi
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Qala, ya ce ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya, ya Allah, kaga wannan mutumin da ka fifita shi a kaina, ka gan shi? La in akhartani ila yawmil qiyamati, har da zaka dan jinkirta mun kar in mutu zuwa ranar tashin kiyama, ƙarshen duniya, to na yi alkawari la ahtani kanna zurriyatahu, zan tumɓuke zuriyarsa baki ɗaya, illa qalila, face kaɗan. In dai aka min wannan jinkiri. Allah ya amsa masa ko kuwa?
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Qala, sai Allah ya ce izhab, jika, na amsa ma, fa man tabi'aka, kuma wanda ya bi ka, minhum, cikin su din, fa inna jahannama jaza'ukum, jahannama ita ce sakayyar ku kai da su, jaza'an mafura, sakayya ce wadda mai cika ga wanda bi ma'ana ya bi ka, wanda za a cika ma duk wanda ya bi ka. Wastafziz man istata'ta minhum.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allah maɗaukaki ya ƙara masa iko kuma bayan ya jinkirta masa ba zai mutu ba zuwa ranar tashin kiyama. Sai Allah ya ce to ga wata dama ma da na baka, wastafziz man istata'ta minhum sautika, ka rikitar da wanda zaka iya da muryarka, na baka dama. Wa ajlib alaihim bi khaylika, ka kai musu farmaki da dawakanka, wa rajlika, da dakarunka, sojojin ƙasa da na sama, na baka dama. Don haka shedan yana da ikon ya yaƙi ɗan adam ta sama, yana da ikon ya yaƙi ɗan adam ta ƙasa. Allah ya ce wa shirkun fil amwali, na baka damar ka yi cuɗanya da mutane cikin dukiyarsu, wal auladi, da ƴaƴansu ma. Wa iduhum, kai musu alkawari, ka sa musu buri, wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Babu alkawari da shaytan ke wa ɗan adam face rudu. Amma duk da haka, inna ibadi
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Duk da haka nan, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina baka da iko akan su, inji Allah. Duk da haka bayina baka da iko. Wa kafa bi rabbika wakila, Allah mahaliccinka ya isa ya zamanto wakili kan wannan al'amari. Kaga tuni Allah ya bashi dama ya yi cuɗanya da ɗan adam ta dukiyansa, ta ƴaƴansa. Lokacin da matanka ke haihuwa, Allah ya bashi dama ya iso gurin. Tuni Allah ya faɗa a Alƙur'ani abin da manzon Allah ya tabbatar a hadisi. Ka koma suratul Hijr, Allah ya ce qala rabbi bima aghwaytani.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم صراطك المستقيم.
Allah ya ce qala rabbi bima aghwaytani, ya Allah, tunda ka batar da ni, la uzayyinanna lahum fil ardi, ni kuwa zan ƙawata musu rayuwar duniya. Mutum ya ji kamar zai shekara 100 nan gaba, kullum sha'awar zama yake, ba zai yi tanadin kiyama ba har mutuwar ta same shi farar ɗaya. Wa la ughwiyannahum, kuma na yi alkawari zan batar da su ajma'ina baki ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Yace illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai fa bayinka waɗanda ka tsarkake daga cikin su. Qala
قال هذا صراط علي مستقيم.
inna ibadi laysa laka alaihim sultan
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
wa inna jahannama.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Qala, sai Allah ya ce hadha siratun alayya mustaqim, wannan hanya madaidaiciya ce gare ni, baka da ikon batar da bayina. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina baka da iko a kansu. Yaji Allah ya gaya masa tuntuni, to ranar gini to ranar zabi, illa man ittaba'aka min al-gawi, da wanda ya bi ka cikin rudaddu, wannan kuma duka. Wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, jahannama ita ce alƙawarin da aka yi musu baki ɗayan su. Allah ya riga ya faɗa, Iblis ba zai iya isa ga annabin Allah ba, bi ma'ana ba zai iya batar da annabin Allah ba. Abinda Allah ya tabbatar ne, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, baka da iko a kansu, iko. To me sirri da yasa Allah maɗaukaki ya keɓe Maryam da ɗanta da irin wannan falala? Ka duba Fathul Bari, mujallal na 8, shafi na 212. Ibn Hajar yake cewa wala mukhalafata lima sabata min ismatil anbiya, babu saɓani a tsakanin malaman musulunci cewa annabawan Allah kaf Allah maɗaukaki ya tsare su game da sharrin shaitan ya batar da su. Bal zahirul khabari anna iblisa mumkinun min massi kulli mawludin inda wiladatihi. Abinda hadisi ke nunawa shine kowane jinjiri aka haifa shaitan yana iya taba shi. Lakin min ibadillahi al-mukhlisina, man kana min ibadillahi al-mukhlasin la yadurruhu zalika al-mass aslan. Abinda malaman sunna suke cewa shine babu shakka duk wani jinjiri da aka haifa shedan yana zuwa ya taba jikinsa. To sai dai kuma daga cikin jarirai da ake haihuwa akwai bayan Allah waɗanda Allah ya zaɓe su ya tsarkake su.
Na'am, shedan zai isa gare su, zai taba din, amma kuma ba zai cutar da su ba. Taba wanda ya musu ba zai cutar da su ba. Wannan shi ake cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Ba za ka samu iko a kansu ba. Zai yi ƙoƙari kan zai yi ƙoƙarin ya taba su don ya cutar da su din, amma Allah ya ce ba zai ba shi ikon ba. Hada siratun alayya mustaqim. Wasafna min al-mukhlasin, sannan cikin wanda ya zaba din sai Allah ya guda biyu, Maryam wa ibnuha da ɗanta. Sai Allah ya ce to su waɗannan ma ba za ka iya isa gare su ba. Fa innahu zahaba yamassu ala adatihi fa hila bainahu wa bain zalika. Ya tafi dan ya taba Maryam lokacin da aka haife ta, haka nan Annabi Isa lokacin da aka haife shi, sai Allah madaukake ya sha mai ma'ana yayi garkuwa ya hana shi. Wannan shine abin da aka Allah maɗaukaki ya bayar na falala ga ita Maryam da ɗanta. Allah Maɗaukaki ya kare shedan bai iso gare su ba lokacin haihuwa. Wannan fahimtar malaman sunna kenan a baki ɗaya. Yalzamu minhu tasalluquhu ala ghairihima, da aka ce bai isa gare su, ba ce maka ai shedan yana iya mallakar sauran annabawan da ya isa gare su lokacin da aka haife su ba. A nan sai mu ce to wa ya fi falala kenan, Annabi Isa ko Annabi Muhammad? Kalla, saboda an ce Annabi Muhammad yana cikin waɗanda shaitan ya iya isa gare su, ya taɓa su tun suna jarirai, sai ya gwada cewa Annabi Isa ya fi shi. Ba haka ba ne. Allah Maɗaukaki yana ba da kyauta ga wanda ya ga dama, ya ware kyauta ya ba ma wanda ya ga dama. Zamanin Annabi Sulaiman, tsuntsu ne fa ya tafi wata duniya ya dawo, yake ce ma Annabi Suleiman, ahattu bima lam tuhitu bihi, na samu ilimin da baka da shi. Wannan sai ya gwada tsuntsu ya fi Annabi Suleiman. Allah kyauta ce Allah ya ma tsuntsu bai baka ba. Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Allah yakan ɗauki kyauta ya ba ma na ƙasa, bai ba ma na sama ba. Allah ya ware Annabi Musa da magana mubasharatan. Allah maɗaukaki ya ware Annabi Adam, ya halicce shi da hannunsa, ya busa masa rai da kansa, ya umarni mala'iku suka yi masa sujuda. Shin waɗannan kyauta da Allah ya ba mu Annabi Adam shi yake gwada ya fi Annabi Muhammad? Wannan kyauta ce Allah ke warewa ya ba ma bawansa, kowane bawa da irin nasa kyautan. Zauna ka fara ƙirga kyautan da aka yi ma Annabi Muhammad, babu annabin Allah da ya samu irinsa. Sannan kuma in ka duba al-mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallam wancan magana da yayi, an ɗauko wani hadisi ake nuna cewa hadisin kuma shi yake nuna maka manzon Allah ya samu kyautar da Annabi Isa shi kuma bai samu ba. Ya take? Al-Imam Muslim ya rawaito hadisi na 2714. Manzon Allah ya ce ma minkum min ahadin, babu wani ɗan adam da zaka gan shi illa wa qad wukila bihi qarinuhu min al-jinni. Tun lokacin da aka haife shi Allah ya haɗa shi da wani shedan guda, ba sa rabuwa sai ranar mutuwa. Sahabbai suka ce wa iyyaka hadda kai? Manzon Allah ya ce wa iyaya hadda ni, illa anna Allah a'anani alaihi, sai dai ni kuma Allah ya min taimako. Fa aslama, wannan shedanin musulmi nake tare da shi. Fala ya amuruni illa bi khairin, don haka baya ma umurta na sai da alkhairi. Ga ya mana sashin Annabi Isa, shi kuma yana da nashi aljannin ko kuwa? Shi ne malamai suke cewa to ina bambanci? Wa in usima, Allah maɗaukaki ya tsare Maryam da ɗakin haihuwa, shedan bai iso gare su ba. Falam yusima min mulazamatihi wa mufarakatihi, babu inda Annabi ya ce Allah ya musu kariya, shedan ba zai iso gare su ba har su mutu. La, wannan lokacin haihuwar ne kadai Allah ya musu wannan kariyar, amma kuma shedan yana nan tare da kowane ɗan adam har zuwa mutuwa. Waye kadai aka ware? Shine Annabi Muhammad. Nashi shedanin sai ya zama musulmi, sai aka zauna lafiya. Ka koma Bible, Matthew sura ta 4 aya ta 1 zuwa 11, kaga inda suka rubuta Shi kansa Annabi Isa ya samu matsala da Iblis, bi ma'ana Iblis ya yi ƙoƙarin batar da shi. Then was Jesus led up of the Spirit unto the wilderness to be tempted of the devil. Ka karanta ka ga maganar mai tsawo, irin gwagwarmayar da Annabi Isa ya yi da Iblis, ya yi ta ƙoƙarin ya hallaka shi. To ka bar littafin, ashe dai Annabi Isa bai kubutan ba, yadda manzon Allah ya faɗa, shi kaɗai ne Allah ya masa kariya. Sannan kuma ku lura cewa da aka yi shedan bai iya hallaka, bai iya samun iko akan annabawa, wannan baya gwada cewa shedan bai iya isa ga annabin Allah. Babu inda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani wanda yake nuna maka cewa shedan ba zai iya isowa ga annabawa ba. Ya yi wannan alkawari, zai yi iya ƙoƙarinsa, Allah kuma ya yi alkawari ba zai iya batar da bayansa na ƙwarai ba. Amma ba wannan bai gwada cewa shi ba zai bar ƙoƙarin ba, zai yi ta ƙoƙari ya ga hatta annabawan ya batar da su. Don haka in ka koma Alƙur'ani ka duba tarihin Annabi Musa a Suratul Qasas, wa dakhala al-madinata ala hin ghaflatin.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين.
Qala rabbi inni zalamtu.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له، إنه هو الغفور الرحيم.
Wa dakhala al-madinata ala hin ghaflatin. Annabi Musa ya shiga gari a wani lokaci da mutane suka rafkanu, babu mamaki da tsakar rana ya shiga cikin gari, fa wajada fiha rajulaini yaqtatilani, ya samu mutane guda biyu suna dambe, hada min shi'atihi wa hada min aduwwihi, wannan yana cikin kungiyarsa, wannan yana tare da makiyarsa. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. Wannan da ke cikin kungiyarsa, Banu Isra'ila, ya nemi Annabi Musa ya bashi taimako akan wancan makiyin nashi. Fa wakazahu Musa, Annabi Musa ya naushi wancan, faqaba alaihi, sai wancan ya mutu. Annabi Musa yana da ƙarfi, da ya masa kulli sai ya faɗi ya mutu. Kada sai Annabi Musa ya ce mene? Haza min amali shaitan. Wannan yana daga cikin aikin shaitan. Shaitan ya isa ga Annabi Musa ko kuwa? Jiwa in ji Annabi Musa da kansa. Haza min amali shaitan. Innahu aduwwun mudillun mubin. Lallai shaitan makiyi ne, mai ƙoƙari ne ya ga ya ɓadda dan adam, mai bayyana adawarsa ne. Kana nan take ya ce, rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah, na cuci kaina da har na kai ga kashe wani mutum, faghfirli, ka gafarta min. Faghfara lahu, sai Allah ya yafe masa. Innahu huwal ghafurur rahim. Lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai. Ashe shaitan, ko da Allah ya alkawari, bai ce shaitan ba zai iya isa ga annabawan ba. Ba ƙaramin ƙoƙari shaitan yake ga ya ɓadda kowa ba, har annabawan. Saboda haka abin da Allah ya alkawari shine inna ibadi laysa laka alaihim sultan, ba za ka iya samun mallakan su ba, bi ma'ana ba ka iya batar da annabin Allah. Ga Annabi Ayyuba, واذكر عبدنا أيوب سورة
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
واذكر عبدنا أيوب, ba su labarin bawan mu Ayyuba. Abdana, duk wani annabin Allah da kaji Allah ya kawo kalmar abdu kafin a kira sunansa, to annabin Allah yana jinjina masa. Ka ba da labarin bawan mu Ayyuba idna da lokacin da ke kiran Allah, anni masani shaytan, shaytan fa ya taba ni binusbin, da wahala, Ya shafe ni da wahala wa azabin da kuma wata azaba. Shedan ya isa ga Annabi Ayyuba kenan ko kuwa? Damuwarsa ta yi yawa har ma ya kai kukansa ga Allah maɗaukaki. Kai mu dawo kan Annabi Muhammad. Da suratul A'raf ne Allah ke ce masa khudhil afwa wa amur bil urf.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Allah ya ce khudhil afwa, ka riƙi saukin hali ya kai Muhammad, wa amur bil urf, ga umarni da yin alkhairi, wa a'rid anil jahilina, kuma ka dinga kau da kai ga jahilai. Ka riƙi saukin hali, kada ka zama mai kaushin hali, ka zama mai umarni a yi alkhairi, sannan ka dinga kau da kai ga jahilai. In jahilai suka yi ma abu, ka yafe musu. Mai Allah ya ce ma Annabi Muhammad?
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Sai Allah ya ce wa Annabi Muhammad wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun, har ma fa idan shaytan ya maka wata fisga. Oh, shaytan kai iso kenan ga manzon Allah ko? Har ma ya ƙoƙarin yin fisga. Kaga ƙoƙarin da yake ba kaɗan ba, saboda shi ne shugaban ƴan adam. Ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamah. Don haka ƙoƙarin da shaytan yake akan manzon Allah ba ma irin ƙoƙarin da yake akan ka ba ne. Kai ko yana gyangyaɗi zai tafi da kai. Shi ko manzon Allah sai an yi da gaske. Shi za ya ce wa in ma yanzagannaka, in ya kawo ma hari farmaki ya ma wata fisga, fasta'iz billahi, sai ka nemi tsarin Allah. Shedan bai bari ba, hatta annabawa bai ƙyale su ba, illa dai kawai bai samu iko a kansu. Allah ya ce ma Annabi Muhammad innal ladina taqaw idza massahum ta'if.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Innal ladina taqaw, waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, sai aka samu wani mai gewaya daga shaytan ya kawo musu farmaki, tazakkaru, nan take suke tuna Allah. Da zarar sun yi zikiri a'udhu billah fa idza hum musbiruna, sai kuna gani. Duk wanda ya riƙe wannan zikiri to Allah zai masa kariya. Al-isti'aza tana da daraja. Wa ake ba mu wannan lakani? Annabi da kansa Allah ke ba shi lakani. Maganin aljani shine neman tsari da a'udhu billahi. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim. Kai riko da a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Domin bayan Allah idan sun faɗi wannan kalma, wannan zikiri, Allah Maɗaukaki yana buɗe musu idanu daga makantan da shaitan ya jefa su a ciki. Wa ikhwanuhum yamudduna
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayy. Yan uwansu shedanu su ne suke wato nutsar da su a cikin bata. Sun la yusiruna, sannan daga baya ba a iya tankwasa su. Domin shedan ba wai lokaci ɗaya yake fitar da kai ba, da kaɗan da kaɗan yake shigar da ɗan adam, har a waye gari mutum ya shiga halakan bai iya fitanta. Shi yasa ake cewa lokacin da basirarka ta fara bacewa, lokacin da shakka ya fara shiga zuciyanka, a wannan lokaci ya kamata ka tsaya faɗa da shedan. Kar ka ƙyale sai shedan ya mallaki zuciyar. In ya riga ya mallaki zuciyar to baka iya juyawa. Allah shi mana kariya. Wannan ita ce aqidar malaman sunna. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na farko, shafin 169. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce fa inna shayatin kanat ta'ribu lil anbiya'i fi hayatihim. Shedan yana tafiya ga annabawa, duk annabawan Allah babu wanda ya tsira daga sharrin shedan, illa kawai shedan din bai samun iko ne akan annabin Allah din. Allah ki sa a gane bambanci. Wa turidu an tu'zihi, shedanu sukan tafi imma Iblis da kansa ko ya tura masu masa aiki, don yana da su iri iri. Duk za su zo su samu annabawa Suna ƙoƙarin cutar da annabawa, wa tufsidu ibadatuhum, suna ƙoƙarin bata ibadar annabawa. Kama ja'atil jinnu, Shaykhul Islam ya ce kamar yadda aljanu suka zo ga Annabi Muhammad bi shu'ulatin minan nar. Iblis ya tura aljanu ya ce ku ɗebi wuta ku je ku zuba a fuskar shi. Sai na je to ya ga yayi wa manzon Allah azaba, turidu an tuharrikahu. Fa atahu Jibril bil auza. Shi ne fa mala'ika Jibril ya sauko da waɗannan ayoyi na suratul A'raf take daga saman bakwai. Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim. Allah ya saukar da a'udhu billahi ga Annabi Muhammad, inji Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, allati tadammana al hadith al-marwi an Abi Tayyahi annahu qala sa'ala rajulun عبد الرحمن بن هبيش وكان شيخا كبيرا قد أدرك النبي. Wani mutum ke tambayar sahabi manzon Allah lokacin ya tsufa, yake ce masa to mun ji labari shedanu ne ba su yi bar ƙoƙari su ga cewa sun cutar da manzon Allah ba. Kaifa sana'a Rasulullahi hina kadatu shayatin? Lokacin da shedanun nan suka yi ƙoƙarin cutar da shi har da wuta, ya annabi yayi? Shi da sai yake cewa tahaddartu alaihi min ash-shi'ab wal awdiya wa fihi ash-shaytanu ma'ahu shu'la min nar yuridu an yuharrika biha wajha rasulillah. Babu shakka ina cikin tafiyar da aka yi muna tare da manzon Allah, sai ga wani aljani ya taho da wuta yana ƙoƙarin ya kona fuskar manzon Allah. Fara'aba Rasulullah, manzon Allah hankalinsa ya tashi. Fa atahu Jibrilu, malaika Jibrilu ya zo ya ce masa ya Muhammad qul. Manzon Allah ya ce ma aqulu, me zan faɗa? Qala, sai ya ce a'udhu bi kalimati llahi tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu min as-sama'i wa ma ya'ruju fiha wa min sharri ma ya'ruju ma yanzilu ma yakhruju min al-ardi wa min sharri ma yanzilu min fiha wa min sharri fitani al-layli wan-nahari wa min sharri kulli tariqin yatruqu illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Shaykhul Islam ya ɗauko wannan addu'a ya ce lokacin ne Allah ya saukar da ita ga manzon Allah. Mala'ika Jibril ya ce ka ce, manzon Allah ya ce me zan ce? Ya ce ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati, ina neman tsari albarkacin kalmomin Allah cikakku, allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun, kalmomin Allah wanda mutumin kirki bai ƙetare su, mutumin banza ma bai ƙetare su, min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, game da sharrin abin da Allah ya halitta, da sharrin abin da Allah ya tsirar, da sharrin abin da Allah ya kirkiro, wa min sharri ma yanzilu minas sama, ina neman tsari game da sharrin abin da ke sauka daga sama, wa min sharri ma ya'ruju fiha, da sharrin abin da ke hawa sama, wa min sharri ma yakhruju min al-ardi, da sharrin abin da ke fita daga ƙasa, wa min sharri ma yanzilu fiha, da sharrin abin da ke sauka cikin ta, wa min sharri fitanil layli wan nahar, ina neman tsarin Allah game da sharrin fitintunun dare da yini, wa min sharri kulli tariqin, ina neman tsarin Allah game da sharrin duka mai tafiya kan hanya, ya tsurku illa tariqan, sai dai wanda ya biyo hanya bi khairin, da nufin alkhairi, ya Rahman, ya kai Allah mai rahama. Qala, annabi na faɗin wannan addu'a, fa tafi'at naruhum, sai wutan da aljanu suka zo da shi ta mutu. Wa hazamahum Allah, Allah ya tarwatsa su. Don haka ashe sun yi ta ƙoƙari su ga cewa sun cutar da annabawa, hatta Annabi Muhammad. Sheikhul Islam ya ce gashi kuma hadisi ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisi na 843, a Sunan Nasa'i hadisi na 2200, hadisin Abu Darda ya ce kama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya miƙe yana sallah, fasami ilahu yaqulu, sai muka je yana wata addu'a, a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah game da kai. Sun maka da can gaba kuma sai annabi ya koma cewa al'anuka bi la'anatillah, ina tsine maka da tsinuwar Allah. Salatan, annabi ya faɗa sau uku. Can zuwa gaba wa ba tsaye da sai muka ga manzon Allah ya mika hannunsa ka annahu ya tanawalu shay'an, kamar zai ɗauki wani abu.
Sabin sai ba mu mamaki don ba mu taba gani yayi haka ba. Falamma faraga min as-salati, ya gama sallah, kullu sai muka ce masa, ya rasulullah, qad sami'naka taqulu fi salati shay'an, kana faɗin wani abu a cikin sallarka, lam nasma'aka taquluhu qabla zalika, ba mu taba ji ka faɗe shi kafin yau ba. Wa ra'aynaka basatta yadaka, kuma mun ga ka mika hannunka. Sahabbai sukan yi tambaya idan sun ga wani abin da ba su fahimta ba, saboda ƙoƙarin riko da umarnin Allah, saboda Allah ya mana umarni mu yi biyayya, mu yi koyi da Annabi Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Don haka in sun ga wani abu su gane ba, sukan yi tambaya ga manzon Allah. Shi ne annabi ya ce musu, inna aduwallahi iblis, iblis makiyin Allah, kaga shi kansa ne, ba yara ma ya turo ba, shi da kansa ya taho ga Annabi Muhammad. Ja'a bi shihabin min nar, ya zo wuta, liyaj'alahu fi wajhi, dan ya saka a fuska na. Fa qultu, shine nace, a'udhu billahi minka salasa marrat, nace a'udhu billahi sau uku, bai tafi ba. Ashe kaga shedan ba sharadi ba ne don kayi al-isti'aza ya tafi. Summa kuntu, sannan nace, al'anuka bi la'anatillahi tamma, ina tsine maka da tsinuwar Allah cikakkiya. Annabi ya ce fa lam yastafir, bai ja da baya ba. Uban shedanin ne da kansa. Don haka sai an yi da gaske. Sun ma'aratu, manzo Allah ya ce to yanzu kan sai na sa jiki, sai na miƙa hannuna, aratu an akhudahu, in kamo shi, ayi wanda za a yi. Ya yi isti'aza bai tafi ba. Wallahi annabi ya ce laula da'awatu aqila Suleiman, in ba dan addu'ar da dan uwanmu Annabi Suleiman yayi ba, ya roki Allah maɗaukaki kar ya ba mu wani mulki irin wanda ya bashi, la asbaha musaqan yal'abu bihi wildanu ahli al-madina. Da ya waye gari na daure shi a jikin dirkakin masallaci, yaran garin nan kuma su yi ta wasa da shi kamar dan kwaikwayo. Kaga annabi yana nuna maka shedan dai ba shi da kima a gurinsa. Tunda an yi abu ya ki tafiya, to annabi da ya kamo shi da kuwa ya ji gari. Irin wannan hadisin yana cikin riwaya ta al-Imam Ahmad, hadisi na 11354, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qama, annabi ya miƙe, fa salla, ya salla salat as-subh. Abu Hurairah, Abu Sa'id al-Khudri ya ce sallar asubahi ne, wa huwa khalfahu, Abu Sa'id al-Khudri yana bayansa. Fa qara'a, manzon Allah ya karatu, faltabasat alaihi al-qira'a, sai karatun ya rikice wa manzon Allah. Falamma faraga min salati, bayan annabi ya gama sallah, qala, sai ya ce, law ra'aytumuni, ina ma kun ganni irin damban da muke yi da iblis da zu, wato an gwabza ashe. Law ra'aytumuni wa iblis, da kun ganni da iblis, fa ahawaitu bi yadi, na kama, na mika hannuna, fa ma ziltu akhluquhu, da na makure shi, hatta wajadtu bardan du'abi, sai da na ji sanyin yawunsa, wato ya ji makura, sai da yawu ya fito daga bakinsa ya taba hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, baina isba'iyya hataini, manzon Allah har ya motsa ya tsaye ya ce kun gansu biyun nan, al-ibham wallati taliha, da manuniya da babban yatsa da yatsa tsakiya ɗin nan. Annabi ya ce kun gansu, sai da yawun ya taba jikin yatsuna. Walaula da'watu akhi Sulaiman, in ba dan addu'ar da dan uwana Sulaimanu yayi ba, ya roki Allah kare ba ma wani mulki irin wanda zai bashi, la asbaha marbutan bi tariyatin min sawari masjid, da ya wayi gari a daure a jikin dirkaki guda cikin dirkakan masallaci, ya tala'abu bihi sibyanul Madina, yaran Madina su dinga wasa da shi gobe da safe. Faman istata'a minkum alla yahula bainahu wa bainal qiblati ahadun falyaf'al. To idan kana sallah wani ko ya zo zai wuce ta gabanka, zai shiga tsakaninka da alƙibla, in za ka iya hana shi to ka hana shi, in ji Annabi Muhammad. Malamai shine Sheikhul Islam ya ce, don haka hadisai da dama sun tabbatar da cewa babu shakka shedan ya yi ƙoƙarin isa ga annabawan Allah. Sai Sheikhul Islam ya ce fa idza kanat shayatin ta'ti al-anbiya, idan ko har shedanu za su iya isa ga annabawa, Litu'ziyahum, saboda su cutar da su, wa tufsida ibadatuhum, kuma su bata ibadarsu. Fa yadfa'uhum Allah ta'ala, Allah shi yake tunkuɗe su, bima yu'ayyidu bihi al-anbiya, ta in albarkacin abin da Allah ya ba mu annabawa min ad-du'a wa dhikri wal ibadati wa min al-jihad bil yadi. Allah ya ba mu annabawa damar addu'a da zikiri da ibada, sannan ya ba su damar ma su faɗa da shedan din. Ana sallah, shedan ya taho ma annabi, annabi yana ganin sa. Shine Shekul Islam ya ce to idan za a waye gari shedan zai iya ƙoƙarin isa ga annabi, fa kaifa man huwa dunal anbiya? To ina kuma ga waɗanda suka kasa darajar annabawa, yaya kai za a ce? Fa nabi sallallahu alaihi wa sallam kama a shayatin al-insi wal jinn bima ayyadahu Allah. Annabi ya wato ya kwaɓe annaba abin nan shedanun mutane da aljannu. Wato annabi Muhammad ya samu damar nasara akan shedanun mutane da aljannu min anwa'il ulumi wal a'mal, saboda ƙarfin da Allah ya bashi, bima ayyadahu Allah ta'ala min anwa'il ulumi wal a'mal. Allah ya bashi nau'ukan ilimi, ya bashi nau'ukan ayyuka, Allah ya bashi hikima na faɗa da iblis da sauransu. Har dai annabi Muhammad ya ci nasara. Wa min a'zami as-salat wal jihad wa aktharu ahadith an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi salat jihad. Faman kana muttabi'an lil anbiya. Sheikhul Islam ya ce to yadda Allah ya ba mu annabawa nasara ta hanyar jihadi, suka iya cin nasarar shedanun mutane da shedanun aljanu, shedanun aljanu su taho gare su su nasara ba. To haka kai ma idan ka bi annabin Allah, Allah zai baka nasara, shedan ba zai ci nasara a kanka ba, ko da yayi ƙoƙarin faɗa da kai. A taƙaice abin da Alqur'ani da sunna suka tabbatar mana shine shedanu suna iya isa ga annabawa, amma kuma ba za su samu iko a kansu ba. Wa amma zaigu wal idlal faqad asamahum Allah ta'ala min. Cewa shedan zai iya batar da annabin Allah, wannan ne ba zai yiwu ba, amma suna iya isa ga annabi har ma su cutar da shi ta jikinsa, kamar yadda hadisai da ayoyin Alkur'ani suka nuna mana, illa dai ba sa iya hallaka annabawan Allah. Nan ne za mu dakata karatunmu na wannan shekara. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah ya mana gafaran kurakurai da suka auku cikin wannan tafsiri. Sannan muna miƙa godiya ga shugabanni da suka shirya wannan tafsiri. Muna ba da haƙuri kuma ga mutanen Gwagwalada waɗanda ba a samu damar tafsirin nan a can ba, bisa hukunci da Allah Maɗaukaki ya tsara. Allah ya ba mu ladan haƙuri da muka yi baki ɗaya akan haka. Sannan muna godiya ga ma'aikatan wannan masallaci waɗanda suka dinga shirye-shirye yadda za a gabatar da tafsirin nan. Allah Maɗaukaki ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Haka nan hatta yan agaji waɗanda ke ɗawainiyar tsare wurin nan da masu rikodin suna sayarwa ana yaɗa wa'azi, sannan da waɗanda ke zuwa su saurara. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya mana tarayya gaba ɗaya cikin rahamarsa. Haka waɗanda suka ɗauki nauyin tafsirin, waɗanda suke tallafa mana in ma da dukiya ko kuwa da shawara ta kowace fuska, Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya kowa da aljanna. Sannan muna ta'aziyya ga yan uwa da kuma jaje na mutuwar ɗan uwa, ɗaya daga cikin masu karantarwa a wannan masallaci, sunan Malam Yusuf ko? An ce ya rasu yau ne ko? Allah madaukake ya gafarta masa. Haka nan akwai wasu da suka rasu, cikin su akwai wani wanda ya taho tafsirin nan yana komawa daga Kuje, aka yi accident shi ma ya rasu, Allah ya gafarta masa. Akwai wasu 'yan tambayoyi da za mu karanta kafin mu yi du'a'i. Sai dai nake ba da haƙuri ga waɗanda ba su ji amsa tambayoyinsu ba. Wallahi tambayoyin suna da yawa gaske. Tambayoyi gaskiya sun fi 100 waɗanda aka rubuta waɗanda ba a amsa ba. Sai dai a yi haƙuri don baka ji ba, ba zunubi ba ne. Yaya hukuncin malamai da ke ake kai musu kuɗi kenan suke kashe mutane da roƙon Allah? A to zai yi malami ya kashe wani boka dai ko? Baka kyauta ba kai ma da kira su malamai. Bokaye da suke tsafi suna kashe mutane kafirai ne wannan tuni. Annabi ya gaya mana boka kafiri ne, amma malami daban boka daban.
35 shafin 173. Duba yake, bugun ƙasa ne, siddabaru, duk dai bokan ne. Ina neman shawara game da yadda zan yi haddan Alƙur'ani. Ta je makaranta. Dan uwana ya yi tafiya, ina neman addu'a Allah ya dawo da shi lafiya. Ka bani shawara game da yadda zan yi hadda. A'a, duk dai magana ne ce, ina ga shi kaɗai ne ya dinga rubuta waɗannan abu. Na yi tsintuwa ne sai na ƙi mayarwa har nema aka sace abin a wajena. To ya zan yi kenan? Ka biya, sai ka biya. Bare da gaske. Don haka yasa malamai suka ce ita tsuntuwa amana ce. Allah ya baka zaɓi, ka gani kar ka ɗauka, ka tafi abinka. Ka gani ka wuce saboda sanin kana da rauni. Ka duba al-Mulakhasul Fiqhi, al-Mulakhasul Fiqhi, shafi na 150. Tsuntuwa amana ce, idan kana da rauni kana ganin baka iya kulawa da ita, to wuce ka barta, ya fi maka. Mutumin da matarsa ce karkashinsa kuma ya taho itikafi, ya zai fitar da zakatul fitri? To ai zakatul fitri ranar sallah ce ma take zama wajibi. Itikafin naka ina ga duk da aka yi ranar sallah za ka koma gida. Ina cikin Arautatun Nadiya, mujallar na farko, shafin 519. Don Allah, menene hukuncin dillalin da aka ba su dillancin gida ko fili sai su ƙara kuɗi akan asalin kuɗin da mai filin ko mai gidan ya ba su? Babu shakka haramun suke ci sai da yaddansa. Ka duba Aljami'u li Ahkam Fiqh Sunna, littafin Muhammad bin Salih Al-Usayn, mujallal na 3, shafin 111. Wanda ke cewa da ake wata akwai wata nafila da ake kira sakakkiyar nafila wadda ba ta da adadi, wai ko da ka yi sallan tarawihi za ka iya yin ta da daddare ka yi nafila ko ka ƙara nawa kake so, wai ita ce sakakkiyar nafila. To a inda aka ji nan ake tambayan hujja. Ban san wannan sakakkiyan ba, amma mun san nafila mai kai manzon Allah bai wuce raka'a 11. Sakakkiyar nafila, kai subhanallah, mutane suna tabbatar da jama'a. Sigan salatin annabi ya inganta, wanne ne ya inganta? Ka duba Jala'ul Afham, siga suna nan daban-daban. Muna neman a game da musulmin da yake shiga coci ya taimaka musu. Taimaka ma kafirci babu shakka yana da a ciki. Haramun da musulmi ya taimaka ma ginin coci. Yana ana cikin Allah ta da'ima, mujallal na 14, shafin 482. Menene takaitaccen shin za a haife shi ne? Me takaitaccen tarihin Mahadi? Shin za a haife shi ne ko an riga an haife shi? Menene gaskiyar zancen a sunna? Babu shakka hadisai sun kai 50 da suka yi magana zuwan Mahadi, sun kai 50. Don haka malamai sun tabbatar da cewa wajibi ne imani da cewa Mahadi zai zo. Mahadi kuma yana cikin jikokin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai taho da suna irin nashi, kuma zai yi mulki na adalci. Ka duba Sharaqu Sa'a, shahin 261, magana tana da yawa. Menene hukuncin walima da mata suke yi idan an yi bikin aure? Babu shakka walima ba ta tsaya kan maza ba, don haka Asma'u bintu Abi Bakar, yar Aisha matar manzon Allah, tana yin walima. A'a, to kuma za ka kuke farin ciki, matan banda su? Kuma manzon Allah ya ce innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, mata ƴan uwan maza ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya Allah zai hukunta wani al'amari gare ku bai hukunta shi ga mata ba? Rashin bawa mata damar su yi walima shi yasa suke kira mai kalangu. Da za ka ba su damar su yi walima, su ma dai a taƙaice sai fitar da murna sai da sauƙi. Ka duba fatawar Lajnatu Da'ima, mujallal na 19, shafin 135. Matuƙar wannan taruwan da suke babu haramun a ciki, ba lal bai kamata a hana shi ba. Shi ko wanda ya shiga wata bid'a babba, sa takalmi a masallaci. A'a, ta ya gama hukunci. Yace ga wata bid'a. Ina ga kamar ba tambaya yake ba. Ni dai a fahimta na ba bid'a ba ne sallah Da takalmi ba bid'a ba ce. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarni musulmai su yi sallah da takalma don su saba ma ahlul kitab. Amma a ina ne ake sallah da takalmi? Shine wurin da babu shimfiɗa. Wannan shine abin da ya tabbata. Ka zo fatawar lajnatu da'ima, mujallal 6, shafin 216. Ba wai ka sa takalma kawai ka shigo wa mutane masallaci sun yi shimfiɗa sun sai kafin ka zo ka sai da takalman kawai kana ƙoƙarin sai da sunna. Ba haka ake ba. Inda babu shimfiɗa kuma za ka yi sallah, babu wanda yake ka cire takalmi, sai ka yi sallah ka da takalma. Ka duba al-lajnatu da'ima, mujallal na 6, shafin 216, za ka ga hadisai da kuma bayanai da malamai suka yi akan bambanci biyu ɗin nan. Idan mata na ta da zakkar gwalagwalai, za ta iya bani dan bani da su? A ba shakka kana iya karɓar zakkanta, halal ne. Ka duba al-Mughni, mujallal na 2, shafin 650. Ana neman addu'a da ɗan uwa da ya fita tun shekara 7, kuma yana da iyali da 'ya'ya, har yanzu bai dawo ba. Allah maɗaukaki ya dawo da shi. Ina neman taimakon ɗan uwa musulmai domin addu'a ga ɗan uwana da ya rasu a jiya. Allah ya masa gafara, Allah ya fi mishi. Ni ne ana ruwan sama sai na tsaya a gida na sallah ta safarilla, amma ɗan uwana suna ganin na yi kuskure. Ba kai kuskure ba. Idan ana ruwa, kai ladan ma cewa aka yi sallu fi buyutikum, za ka ce ku yi sallah a gida. Malam, na ji wani ya ce duk wanda ya ce zai yi ibada da hadisi kadai to zai zama mahaukaci. Sai ya kamata ka tambaye shi hujja. A menene gaskiyar magana cewa mutum yana karatun Alkur'ani ko kada ya kwaikwayon muryar wani? Na ji wasu suna cewa babu kyau. Babu laifi ka kwaikwayi muryar wani malami da kaji ya iya karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma wani sahabinsa, jiya na ji kana karatu, ashe Allah ya baka murya irin ta Annabi Dawuda. Sai yake cewa ai da na san kana ji na da na rera ta da kyau. Ka duba Sahihu Muslim, hadisi ya 763. Da haka Ibn Usaymin yake cewa ashe abin alfahari ne a samu musulmi na ƙoƙarin koyi da muryar wani malamin sunna. Babu laifi dan kayi ƙoƙarin murya kwaikwayon muryar wani malami. Ka duba Kitabu Da'awa, fatawar da Ibn Usaymin ya ba da akan haka, mujallal 2, shafin 203 da ɗaya. Wannan kuke cewa wai dole sai mutum ya naɗe ya yi alwala kafin ya riƙe Alqur'ani? Ba dole ba ne. Ko babu alwala kana iya riƙe Alqur'ani, kana ma iya karanta shi. Amma ka yi alwalan kafin ka riƙe, kafin ka karanta ɗin, shi yafi dacewa saboda daraja littafin Allah. Yana cikin Allah na da'ima, mujallal na 4, shafi na 12. Nan za mu dakata. Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan ƙoƙari da muka yi. Allah gafarta mana kuskure da yawa ko shugaba yana so zai yi jawabi. Bismillah.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamansa ya nuna muna wannan rana ta 27 ga watan Ramadan, hijira ta 1400. Muna gode masa da ya jinkirta mu har muka kai ga wannan rana. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya karɓi akan mu baki da. Takaitaccen jawabi nake so in yi wa 'yan uwa a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na FCT Abuja. Kafin Ramadana An ɗan samu wasu 'yan rigingimu a wannan masallaci. Allah ya sani ba mu da nufin cin mutuncin kowa, ba mu da nufin kawar da kowa a matsayinsa, sai dai Allah yakan jarrabi bawa gwargwadon imaninsa. Shaddun nasi bala'an al'anbiya thumma al'amsil fal'amsil aw kama qala rasul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane da suka fi tsananin shiga jarabawa su ne annabawa, sai kwatankwacinsu. Na haka.